Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, ina yi wa fata alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wata ko kamar kullun dai, kamar yadda aka saba, mai sauraron mu, shakka babu yau ɗin nan ma mun zo muku da tsarabar labaran wasannin ƙwallon ƙafa wanda suka shafi batutuwa akan ƙungiyoyi da dama. Ga batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Arsenal, Liverpool da dai sauransu. Muna fatan za ku gyara domin jin su dalla-dalla tun daga farko har ƙarshe. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan kwan tasha, zaka daure ka danna masa subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaran mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, muna fatan zaka danna like, comment da share, sakamakon hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. Da farko dai cikin wannan shiri namu ne zan fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kamar dai da safi ya tabbata, mai sauraron mu, al'amura sun tabbatar komai ya riga da ya ƙarƙare. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi bankwana da mai horarwa ta bimana Enzo Maresca. Lissafi ya tabbatar da cewa wannan rabuwa ta kasance cikin ujila. Sakamakon katsan muka ji wannan labari, ana lissafi ya tabbatar da cewa shi kanshi Enzo Maresca ne ya nemi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ƙungiyar ma bata bayyana wannan lamarin. Inda al'amura suke ganin cewa shakka babu, duba da yanayin abubuwan da suke faruwa na rashin nasara akai-akai tun kafin ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta ɗauki mataki. A inda shi Enzo Maresca ya la'akari da yanayin yadda tsarin tafiyar lissafin yake tafiya, ya yanke shawara ajiye aiki. Shin a daidai wannan gaba wane ne zai mai gurbin Enzo Maresca? Lissafi ya tabbatar daga Fabrizio Romano, al'amura sun tabbatar da cewa Liam Rosenior shine ake tunanin shakka babu babban ɗan takarar da zai mai gurbin Enzo Maresca kamar yadda lissafi ya tabbatar. Amma kuke ganin al'amarin zai kasance? Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana, lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai yiwuwar ba za ta sake saka baki game da batu akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Bi ma'ana Baleba, duba da yanayin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton tana mata yawo da hankali game da batu akan yanayin yadda tsarin tafiyar lissafi ke tafiya. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta bayyana batun cewa wai ita ba za ta sai da shi a watan Januwari ba. Dole wai sai June, bi ma'ana dai ƙarshen kaka. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta riga da ta karkare wannan lissafi, ta bayyana batun cewa ta cire hannunta game da batu akan dan wasa Baleba, amma ba mu san ya tsarin tafiyar lissafin zai kasance ba. Wataƙila za ta iya dawowa, wataƙila kuma abin ta faɗi na dindindin ne. Daga tsagin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda jaridar Daily Mail ta bayyana, mai sauraron mu, lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Ethan Nwaneri ka iya tafiya zaman aro zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Duba da yanayi na kunci da ɗan wasan yake fuskanta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda jaridar Daily Mail ɗin ta bayyana. Lissafi ya tabbatar da cewa alamu suka nuna cewa tunda wannan kaka ta kama, Ethan Nwaneri bai samu damar buga wasa ko da guda ɗaya ba a ƙarƙashin jagorancin Arteta. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙarshen Januwari ɗin nan tabbas ɗan wasan ka iya barin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth a matsayin ɗan wasan aro, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Shin kun goyi bayan wannan lamari ko Daga nan, mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sashin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona domin tattauna akan abubuwan da suke faruwa. Sakamakon tabbas za mu iya cewa fa akwai labarai gundun-gundun game da batu akan wayannan ƙungiyoyi guda biyu. Abin da muke so da ku kawai shine like, comment da share da kuke mana ko da yaushe, da kuma danna alamar subscribing, wanda shi ke baka damar samun labaranmu da zarar mun dora ba tare ɓata lokaci ba. Shakka babu shi ke ƙarfafa mana goyi ci gaba da kawo muku labarai babu gauta. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Kamar dai na lissafi ya tabbatar, bari fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barca domin tattauna akan wasu abubuwa da dama. Lissafi ya tabbatar, kamar da yadda jaridar Transfer Live News ta bayyana, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai yiwuwar za ta baƙo, bi ma'ana tsohon ɗan wasa ta Joao Cancelo, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Duba da yanayin al'amuran da suke faruwa, wani lissafi ya tabbatar da cewa tsakanin kocin, bi ma'ana Inzaghi, da kuma ɗan wasan ba sa ga maciji, wanda ake tunanin cewa tabbas a zagaye na biyu, bi ma'ana juya da za a yi na link ɗin nan, to tabbas ba ma za a yi masa rajistar Saudi Pro League ba, wanda hakan ke nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta sungumo ɗan wasan domin ta da shi gida. Amma wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona suna Allah wadai game da batu akan irin wannan lamari, har suke ganin cewa shakka babu dawo da ɗan wasa Joao Cancelo ba ƙaramin dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona lissafi zai ba, kamar da lissafi ya tabbatar. Da daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mai sauran mu, a daidai wannan gaba barin taɓo musu inda ke musu ƙaiƙayi, wanda lissafi ya tabbatar da cewa daga kan magoya baya da kuma sauran shugabannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma duk wani mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, babban burinsa fa shine ya ga ɗan wasa Julian Alvarez a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafar ta Barcelona.
Wanda lissafi ya tabbatar da cewa kamar yadda wasu jaridu 365 da kuma Transfer Live da dai sauransu, Fichajes da kuma Fabrizio Romano suka bayyana. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan gaba babban burinta shine ta mallaki ɗan wasa Julian Alvarez a kaka mai zuwa, bi ma'ana idan an buɗe cinikayya 'yan wasa. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa amma fa ba a nan take ba, an danne budari kai. Kowa ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba za ta sai ɗan wasa daga waje ba, kuma babba ɗan wasa mai matuƙar amfani, kuma a zo a ce za a siye shi kamar ƙungiya irin ta Barcelona suke hamayya da ita, kuma a ce ba a samu riba ba. Wannan shakka ba ake ganin cewa abin da zai hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mallakar ɗan wasa Julian Alvarez shine batu akan financial fair play, bi ma'ana takunkumin nan da take ciki. Menene financial fair play? Mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa financial fair play wata doka ce wadda ake laƙaba ƙungiya wadda tabbas duk wani kuɗi na shiga da ta samu to ba za ta yi amfani da shi ga baki ɗaya ba domin sai 'yan wasa, wanda tabbas za a ƙayyade mata shi. Wanda za mu iya cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana cikin wannan ibtila'in wanda FIFA ta ƙaƙaba mata, wanda tabbas za mu iya cewa wanda wannan shine babban dalilin da yasa ba lalle ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta iya mallakar ɗan wasa Julian Alvarez ba, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Daga nan mai sauraron mu, bari mu waiwaya zuwa sashen sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas akwai labarai masu yawa, amma dai bari mu fara game da batu akan dawowar raunin 'yan wasa da kuma tafiyar wasu a daidai wannan gaba. Labari mai daɗi daga Marca ya rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanar da cewa ɗan wasa Dani Carvajal, bi ma'ana kaftin ɗinta, ya dawo ɗaukar atisaye a cikin 'yan wasa, wanda ake tunanin cewa shakka babu a daidai wannan gaba ɗan wasan yana matakin ƙarshe na murmurewa ga baki ɗaya, wanda ake ganin cewa a kowane wasa za a iya ganin ɗan wasa Dani Carvajal sakamakon ya riga da ya zo final stage na murmurewar lafiya. Wanda shi ma an tabbatar da cewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold shi kuma ya fara ɗaukar atisaye individual, bi ma'ana shi kaɗai a gefe, wanda ake ganin cewa shi ma tabbas nan ba da jimawa ba zai shigo sansanin cakwalin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda lissafi ya tabbatar mai sauran mu, wanda a daidai wannan gaba za mu iya cewa ana da riga dare yayi. Lissafi ya tabbatar da cewa bayan wannan zance ya fita, inda rahoto ya tabbatar da cewa shi kuma ɗan wasa Dean Huijsen bai samu damar ɗaukar atisayi ba da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yau ba. Wanda dai har yanzu kama daidai wannan lokaci ba a bayyana dalilin da ya sa ɗan wasan bai atisayi ba. Shin rauni ne na jiki ko kuma irin da ya rashin lafiya ce, zazzaɓi da dai sauransu? To tabbas Allah sa dai mu ji alkhairi. Bayanan mai mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Mawihi ka iya tsindumo kafarsa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sakamakon wasu rahotanni suna bayyana batun alaƙar ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sakamakon ƙungiyoyi da dama daga Europe suna neman ɗan wasan, amma kuma ɗan wasan shi ya bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yake buƙata ya zo. Amma wani rahoton daga kishin kishin ya bayyana batun cewa ita Real Madrid fa kamar bata buƙatar sa. To za dai mu ga yadda lissafin zai kasance mai mu. Daga wannan batu, a inda za mu iya cewa daidai wannan gaba dangane batuwa kan hutu da aka tafi na ɗan takin nan, an samu daidaituwa tsakanin Vinicius Jr da kuma Xabi Alonso, wanda ake ganin cewa shakka babu a yanzu ba a daidai wannan gaba za a ci gaba da tattaunawa game da batuwa kan sabunta kwantiragin sa har zuwa kakar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take buƙata shi ma yadda, sabanin abin da ke faruwa a kwanakin baya na batun cewa ɗan wasa Vinicius Jr ba zai sabunta kwantiragin sa ba. Amma dai kamar yadda lissafi ya tabbatar daga jaridar Transfer Live News, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Vinicius Jr yanzu fa za a ci gaba da tattauna akan batun sabunta kwantiragin sa, kuma ana yaƙinin cewa za a dace. Daga rahoton Vinicius Jr, mai sauran mu, bari mu waiwaya game da batu akan wasu mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suke yi akan batun zuwan ɗan wasa Vitinha. Lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaba fa ta riga da ta tabbatar da cewa akwai yiwuwar za ta iya shiga batu akan cinikin ɗan wasa Vitinha. Amma fa tabbas za mu iya cewa akwai babbar ƙura. A inda rahotanni suka zo daga majiyoyi da dama, kamar rahoton Marca ya bayyana batun cewa wasu daga cikin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa kawo Vitinha kwata-kwata baya da amfani a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Illa iyaka ma zai ƙara ruguza ƙungiyar. To me ke faruwa ne? A inda daga ɓangaren magoya baya suna ganin cewa shakka babu inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta yi mai yiwuwa ba ta kawo Vitinha, to tabbas za a iya cewa ta tafka babba asara ta fannin magoya baya kenan. Amma ta fannin alƙalai da kuma mahukunta masu faɗa a ji na ƙungiyar sun yi wani hangen cewa tabbas in dai Vitinha ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba zai amfana da ƙungiyar komai ba, duba da yanayin al'amuran da suke faruwa game da batu akan abin da suka hango dai ta fannin raɗin kansu, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Wani lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya mallakar ɗan wasa Kees Smit, matashin ɗan wasa, ina jin ɗan asalin ƙasar Netherlands ne mai ƙarancin shekaru, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya shiga domin ganin cewa ta mallake shi. Kuma babban abin burgewa, ɗan wasan ya kasance ɗan wasa ne mai farashin sauƙi, 50 million euros ƙungiyar take so a bayar.
Amma to ba mu san dai ya za ta kaya ba. Shin ya kuke gani da ƙungiyar Real Madrid ta kawo Vitinha da kuma ta kawo wannan matashin yaron, wanne ne ake ganin zai haifar wa da ƙungiyar ɗa mai ido? Kada dai ku manta, like ɗin nan, comment ɗin da kuma subscribe da kuke a koda yaushe shike ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu gaggautawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin haka, ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode.